Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يا شهر الطاعة والقرآن، بالتوبة أتيت وبالغفران. يا شهر الطاعة والقرآن، يا شهر الرحمة والإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin na Africa TV Channel kan wannan tasha ta Africa TV 3, muna muku maraba da sake haɗuwa a cikin jerin shirye-shiryen da muke kawo muku na Azuminku Lafiyarku. Shirin Azuminku Lafiyarku shiri ne da ke duba zuwa fa'idoji na azumi wanda suka shafi kiwon lafiya, kama da binciken da malamai da likitoci suka yi don kawo muku wannan fa'idoji domin amfana da su. To a yau a cikin ci gaba da shirin namu za mu duba wasu daga cikin hikimomi wato na ɗage azumi akan wasu kashe-kashen mutane, misali marasa lafiya, masu juna biyu da masu shayarwa. To za mu dubi wannan hikimomi ta ɓangaren kiwon lafiya, me ke faruwa a cikin jikin waɗannan mutane har ya kai ga aka ɗaga musu azumi a kansu. To za mu duba wannan hikimomi. To tare da ni a cikin zauren namu shine Aliyu Mustapha Ibrahim, ɗalibi da ke karatu a tsangayar koyar da ilimin likitanci da ke jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka. Dakta, muna maka maraba da zuwa wannan guri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To dakta, kamar yadda na gabatar cewa yau za mu yi magana ne akan wato hikimomi na ɗage azumi akan wasu kashe-kashe na mutane. To dakta, a wajen farawa za mu dubi kamar misali mara lafiya. Allah ya magana a cikin Alkur'ani cewa wato mara lafiya an ɗage mai azumi har sai sanda Allah ya ba shi lafiya, sai in zai iya kawo azumin sai ya kawo. To dakta, me za ka iya ce mana game da hikima wato ta ɓangaren kiwon lafiya na ɗage azumi akan wannan kashin mutane?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Uwa musulmi, muna muku barka da azumi kuma muna muku fatan alkhairi a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka.
Albarka.
Hakikanin gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya yi rangwame bisa azumi akan wasu kashe-kashe na mutane. Ɗaya daga ciki shine marasa lafiya. Idan aka ce mu fannin likitanci, idan aka ce mutum yana da lafiya, ana nufin mutum yana da cikakken ƙoshi na lafiya a jikin shi, sannan kuma yana samun buƙatu na muradin zuciyar shi, sannan kuma yana baya samun wata matsala akan abin da ƙwaƙwalwar shi take sarrafa. Shine abin da ƙungiya ta kiwon lafiya ta duniya,
Hukumar lafiya ta duniya kenan.
Kiwon lafiya ta duniya take nufi da an ce mutum na lafiya kenan, mutum na da lafiya. To kaga idan mutum ya samu gushewa ɗaya daga cikin wannan abubuwan, to ana kiran shi mara lafiya.
Mara lafiya.
To haka ma idan ya kasance cewa mutum yana azumi tare da ɗaya daga cikin wannan matsala, to zai iya cewa zama ya cutu a wannan azumin. To akwai rashin lafiya kala-kala wadda za ta iya hana mutum ya yi azumi, wanda shine har Allah ya kasa shi cikin kasan wanda ba su lafiya. Amma za mu iya kasa rashin lafiya kamar guda biyu. Akwai rashin lafiya wadda mutum yake ɗauke da ita, wadda take cikin jikinsa, wanda ko yake rayuwa da ita ko kuma ta daɗe tana tare da shi, ne muke ce mata chronic disease.
To wanda abun da ya ɗau wani lokaci kenan a cikin jikin
ya ɗau wani lokaci cikin jikin mutum kuma zai ci gaba da rayuwa da shi. Sannan kuma akwai rashin lafiya wadda za ta iya zo ma mutum kwana ɗaya, kwana biyu, ya zama na cewa jikin shi ya tagayyara, jikin shi baya iya daure ma wannan rashin lafiya, sai ya aji azumi.
Wacce take zuwa a farar ɗaya kenan.
Yawwa, farar ɗaya za ta iya zo ma mutum. Kamar mutum ya samu malaria haka ko gudawa da irin da amai, harawa da irinsu. To amma nan wurin za mu fi mai da hankali akan cututtukan da suke zama jikin mutum ya daɗe tare da su, wanda za su iya hana shi azumi. Kamar misali, babban misali shine wanda mutane suka fi sani kamar a gida da ko'ina, cewa ciwon alsa. Ciwon.
Ciwon ulcer ya kasance ciwo ne wanda yake yiwa ya kasance cikin cikin mutum ko kuma ya kasance cikin uwar hanji, ƙananan hanji na mutum kenan. Abin da aka fi likitoci suka fi sani da shi, kuma abin da bincike ya nuna cewa mutane zaka ga da yawa suna cewa ai wasu su ce ciwo masu kuɗi ne, wasu su ce rashin lafiya ne wanda yake kama wasu. A'a, kashi 90 bisa ɗari abin da ke kawo ciwon ulcer shine ƙwayoyin halitta ne a cikin jikin mutum.
To irin ƙanana wanda ido ba iya ganin su.
Wannan ido ba iya ganin su. Kamar misali akwai ɗaya daga cikin wanda muke ce mata Helicobacter pylori. Bacteria ce, ɗayan ƙwayoyin halitta ne ƙanana.
Na'am, wanda suke iya cutar da ɗan adam.
Ƙwarai da gaske. Su wannan bacteria suna zama cikin cikin mutum ko kuma 'yan hanji, ƙananan 'yan hanji, musamman kashi na farko na 'yan hanji cikin jikin mutum. Idan suka zauna a nan wurin, za su fara fitar da wani sinadari wanda ke kama da acid haka daga cikin jikinsu, wanda zai rinka sauka bisa fatar cikin da ke cikin mutum. To kuma ita fatar cikin jikin mutum ba ta iya daure ma wannan sinadarin acid din da ke fita. Kwarai da gaske, sai ta rinka kona jiki, tana kona shi, sai ya zama da cewa ciwo ne cikin cikin mutum, kamar yadda ciwo zai kasance a saman fatar mutum.
Sai ta yi mutum gyambo kenan.
Sai ta yi mutum ciwo wanda idan ya daɗe zai iya zama gyambo. To idan ya fara a haka, sannan kuma dama mun riga mun sani cewa idan mutum ya ci abinci, in ya zo cikin ciki akwai sinadarin da jikin shi zai saki saboda a dagargaza wannan abincin a cikin ciki. To idan aka saki wannan sinadarin, to dama akwai ciwo wanda wannan ƙwayan halitta sun riga sun yi shi. To wannan sinadarin acid din sai ya rinka zuwa bisa wannan ciwon, sai ya rinka cin wannan ciwon.
Na'am.
To kuma cin wannan ciwon. To kaga kenan idan mutum kuma shi wannan acid din da ake dan sinadarin da ake saki yana zuwa ne bayan mutum ya ci abinci har zuwa lokacin da abinci zai kare cikin cikin mutum.
A gama tsotse shi kenan.
Yawwa, kamar awa 3 zuwa awa 4. To bayan nan akwai abin da muke ce ma idan ƙwaƙwalwa mutum ko ya ga abinci ko ya ji kamshin abinci ko kuma ya ɗanɗana abinci, kwakwalwar shi za ta yi rikidar da abin ya zama da cewa kamar yana cin abinci ne. Sannan sai ciki sai ya mai da abin kamar ya ci abinci ne, sai ciki sai ya rinka ɗigo wannan acid ɗin.
Wannan sinadari kenan.
To kaga ba lokacin da mutum yake azumi zuwa awa 4, 5, 6, 7 zai fara tunanin abinci, sai kwakwalwar shi ta mai sa mai tunanin kamar abinci ne, sai wannan sinadarin acid din ya ɗigo, sai ya rinka ƙona wannan ciwo da ke da kwai a cikin ciki.
Sosai kuwa.
To kaga wannan yana da yawa, yana da wahalar magani, yakan ɗauki lokaci. To amma abin da ya fi so shine kiyayewa.
Sosai. Ko shine za ka ga wato a lokacin wanda misali in ciwon ya taho mai, sai ka ga ya shiga wani hali, yana jin zafi sosai.
Sosai, yana ciwon ciki ne wanda yake yana kullar da ciki sosai, mutum kuma yana shan wahala akan shi, musamman cikin dare yake kawo mutane. To idan mutum ya kasance yana azumi, kaga a nan wurin lokacin da zai ɗauka yana azumi zai iya jami har fitar da wannan acid ɗin har ciwon ya ci gaba da ci.
Musamman ma kuma za ga lokacin azumi abu ne wato za ga mutane suna tunanin abinci, ko mutum yana da ya ga abinci ko ya ji ƙanshin abinci, sai ka ga kamar yadda kai bayani.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kaga saboda wannan yana ɗaya daga cikin kashi na farko da za a iya sa su cikin kashin marasa lafiya da Allah ya masa rangwame. Sannan kuma bayan cutar ulcer akwai wasu cututtuka wanda suke buƙatar ko ban da yanayin yadda ciwon yake, a'a, yanayin shan maganin su ya kasance dole ne a rana mutum ya sha da safe, ya sha da rana, maybe ya sha sau 5 ma a rana. To kaga idan ya yi azumi kenan zai iya zama ba zai samu shan wannan maganin ba. To kuma rashin shan maganin zai iya haifar masa da kuma matsala ko kuma rashin warkewar cutar ko kuma ci gaba Ko kuma taɓarɓarewar shi wannan lafiya tashi.
ko ta taɓarɓare ma. To dakta, za ka iya bamu wato misalan irin waɗannan cututtuka haka?
To kamar yadda muka sani, ya danganta da irin yadda cututtukan suka zo. Kamar mutum in mutum ya zo baya lafiya da ta zo mashi, dama can farko mun yi magana cewa za mu raba su guda biyu: akwai wanda ta iya zo ma mutum ba tare da shiri ba, akwai wanda ko wance ba tare da shiri, wani lokaci za ta zo lokaci guda haka, ko kuma wanda ta daɗe tana tare da mutum. Kamar mutum yanzu ana azumi, tsakiyar azumi sai malaria ta kama shi. Kaga malaria yana buƙatar mutum ruwan jikin shi zai ragu. Kuma idan ba ruwa cikin jikin mutum haɗari ne. To kaga yana buƙatar ya aje azumi, ya samu magani, ya samu a maida mai ruwan jikin shi, ya ci abinci, jikin shi ya samu natsuwa har ya sha magani. Za ga an ce maganin malaria su 3 a rana ko su 4 a rana. To kaga mutum yana buƙatar ya sha wannan magunguna, wanda inda bai sha ba ba zai rabu da wannan cutar ba har ya samu ya koma da azumi. Sannan ko kuma amai da gudawa wanda yana yi ta gayar da mutum, ya zama da cewa jikin mutum ya yi laga-laga, baya da wani ƙarfi ƙwarai da gaske. To.
Wannan yana ɗaya daga cikin misalan cututtukan da su iya kama mutum, da kama wasu cututtuka da suke cikin uwar hanji.
Kamar ciwon siga Ma haka da su hawan jini.
haka. Ciwon siga Kwarai da gaske, shi ma zai iya haifar ma mutum da matsala sosai, saboda ciwon siga idan ya zama na cewa babban haɗari a ciwon siga ba wai sigan yayi yawa ba, a'a, idan sigan ma yayi ƙasa sosai ya fi haɗari akan sigan yayi yawa.
Akan in yayi yawa.
Shine muke ce ma hypoglycemia. Sigan yayi ƙasa.
Saɓanin ciwon sigan da shi kuma sigan ne ke yin yawa a cikin jini.
Kwarai da gaske. Lokacin da siga yayi yawa, mutum zai iya yiwa kai wani lokaci har a bashi magani, amma idan siga yayi ƙasa to ya fi zama haɗari. To kuma lokacin da mutum yake azumi, akwai yiwuwa babba cewa sigan jikin shi yayi ƙasa.
Sosai kuwa.
So duk lokacin da ga sigan jikin shi yana nema ya ƙasa, to dole ne zai iya aje azumi.
Sosai.
Idan ya zama jikin shi baya iya ɗauka, zai iya aje azumi har ya samu inda jikin shi zai ɗan daidaita, sai ya ci gaba da azumi. Allah ya rangwame a cikin wannan.
Musamman ma ku likitoci da kuka ce ƙwaƙwalwa ta dogara ne akan wannan siga domin mutum ya yi dinga rayuwa. Kaga kuma idan aka ce sigan jikin mutum ya kasa, to kaga ai zai iya shiga wata matsala ma, to ya zo ya rasa rayuwarsa. To Allah ya samu dace.
Kwarai da gaske. Amin, amin.
To likita, zaka ga cewa bayan wato kashin marasa lafiya, akwai wasu da zaka ga cewa misali masu juna biyu, za ga cewa ko malamai suna bayani idan dai juna biyun ba zai iya kawo matsala ba, to mace za ta iya yin azumi. To idan kuma zai iya zama wato mata matsala, za ta yi aji azumi.
Kwarai da gaske.
To za ga akwai wasu bincike-bincike da suke wato duba zuwa cikin toyaya jikin mace mai juna biyu yake sarrafa abinci a lokacin da take azumi. To shi ma misali a waɗanda aka ɗaga musu azumi, dakta, za ka yi mana bayanin me ke faruwa haka a cikin jikin nasu da har zai kai a musu rangwamen nan?
Na'am. To, yadda muka sani, yadda kuma ilimi ya sanar da mu cewa mace mai juna biyu duk abin da ke cikin cikinta ko jinjirin da ke cikin cikinta yake ci ya dogara 100% akan abin da take ci. To kaga duk abin da za a ɗauka daga cikin jikinta a ba wannan jinjirin da wanda ya zo daga cikin jikinta, yana buƙatar ita ma ta samu ƙari akan abin da take ci.
Sosai.
Ba daidai take ba da mace wadda bata da cikin juna biyu ko kuma bata da wannan ɗauke da wannan jinjiri, musamman idan ya zama na cewa jinjirin ya fara girma, ya kai wata 6, wata 7 zuwa wata 8. To, na farko mun riga mun sani cewa akwai mahaɗa wadda muka ake ce mahaifa, inda yaro yake zaune a cikin ciki, wadda take ɗauke da wani ɗan mahaɗa tsakanin mahaifan nan da cibiya da kuma cikin jikin uwai, shine muke ce mata placenta.
Cibiya kenan?
Ita ce wadda take kawo jijiyoyin jini tsakanin mahaifiyar da jinjirinta, sannan kuma take ɗauke duk wani abu da yaron ya jinjirin ya amfani da shi wanda ba a buƙata daga cikin jikin shi.
Gurɓataccen abubuwa kenan.
Gurɓataccen abubuwa za a tsotse su daga cikin shi, daga cikin jikin wannan jinjiri zuwa jikin mahaifiya, ita kuma za ta fitar da shi ta hanyar da take fitar da gurɓataccen abubuwa. To shi za ga likitoci ko da yaushe suna kira ga masu juna biyu ya kasance cewa ana masu kulawa babba. Amma sai kaga cewa abin tausayi ana ƙyale su, ba a ba su kulawa da ta kamata. Abincin da ya kamata su ci ya kamata ya samu ƙarin sinadarai sosai sosai. Ƙarin sinadarai sosai sosai wanda za su ƙara masa yawan jininta, saboda lokacin da mai juna biyu zai kasance gaba ɗaya aikin da jikinta yake kamar ya linka guda biyu ne.
Na'am. Saboda ai wato kusan mutum biyu ne a guri ɗaya.
Kwarai, kaga mutum biyu ne wuri guda. Aikin da ke faruwa gaba ɗaya cikin jikinta ya kusan linkawa guda biyu ne. Saboda haka duk wani inda ƙarfi ana buƙatar ƙarfi a cikin jiki da duk wani abinci za a ɗauko shi a ƙone shi.
Na'am na'am.
To kaga ba lokacin da take azumi zai iya yiwuwa ya zama na cewa ta tagayyara, ta shiga cikin wahala, abin da muke ce ma starvation, lokaci mai tsayi wanda har yaron da ke cikin cikinta shi ma zai tagayyara, kuma wasu matsaloli za su iya faruwa da shi.
Shi ma zai sha. Musamman ma kaga wato girma yake yi.
Sosai. Shi yasa na ce idan ma ya kasance yaron ya yi kai lokaci mai ɗan tsayi haka, wata 6, wata 7, to a nan wurin ba laifi idan mace ta aji azumi kamar yadda addini ya nuna, ta aji azumi zuwa har lokacin da ta ji za ta iya yin azumi, ko kuma har bayan zuwa ta haihu, daga baya sai ta rama azumi. To lallai ya kamata ta samu ƙarin abinci cikin abincikan da take ci. Misali tana ci sau biyu, sau uku a rana, in dai tana ɗauka kuma ba ta takura ba, ta ƙara yawan abinci da take ci. Saboda amma kuma ba wai yawan cin abinci ba, nan da muke ce ma Quantity no quality.
Wato tarin abinci.
Tarin abinci amma kuma abinci ba mai biyar da buƙata ba. Ya zama da abinci ne dan kalilan, amma kuma me yana biya da buƙata. An samu duka wannan abubuwan da ake buƙata. Akwai su wannan kashi-kashi na abinci, akwai su ganyaye sosai, sannan kuma akwai su abin gannan su carbohydrate na sani da proteins
suke gina jiki, suke ba da kuzari. To dakta, muna matuƙar godiya ga wannan bayani da ka mana. To yanzu za mu ɗauki hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ci gaba da bayani. A masu kallon mu, muna ci gaba da jin bayanai daga wurin Dr. Aliyu Mustapha Ibrahim cikin hikimomi na ɗage azumi akan wasu kashe-kashen mutane. Muna nan tafe, idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ci gaba da wannan bayanai. Ku saurare mu.
يا شهر الطاعة والقرآن، يا شهر
Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai.